Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce yar'uwanku Bushra Muhammad Zuka, presenter Hausa TV. Welcome back to another edition of Azumin Watan Ramadan. Yau mun samu tambayoyi kan WhatsApp platform da Facebook mu da mu so kujin Malama Amina ta ba mu jawabin shi. Kuma mai sunanki? Tana da sunanki. Ta fito Brong Ahafo. Wai mu tambaye ki kamar mai wani mutane ne azumi ya zama wajibi a kansu?
Lalle ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an gaya mana cewa wanda azumi ya zo wajibi a kansa shi ne mutum baligi ko baliga mai lafiya, tana zaman gida, ma'ana ba kan tana kan hanyar tafiya ba, don matafiyi an sauke maka ta azumi har iya wani lokaci, in ya dawo yara masu koda bayan azumi, amma kina gida lafiyan gida ko kana gida lafiyan kalau, azumi ya wajaba a kanka. Haka nan kuma azumi ya wajaba kan baliga, ko ba haka ba? Azumi ya wajaba kan mai lafiya, ba mahaukaci ba. Azumi ya wajaba kan natsatsen mutum, ba rikitacce ba.
Ramadan, you are honored, O month of the Quran.